Haka wasu mata su ma sun zo sun same ni a Kano, suka ce mun, malam, da ka gan mu nan kusan dukkaninmu matan aure ne, amma a da yanzu duk aurenmu ya mutu, mafi yawan mu nan zawarawa ne malam a gabanka. Ba abin da ya jawo mana face wata da ta tallata kasuwanci a cikin wannan shafuka cewa za a samu riba, muka siyar da kayan ɗakunanmu, muka karɓi rance a hannun jama'a, muka haɗa mata kuɗi wanda kuɗin sun kusan biliyan 1. Wannan mata ta yi musu alkawari za a siyo wasu kayayyaki na kasuwanci, ga ribar da za a samu, wasu za su zo daga China, wasu za su zo daga Dubai, wasu za su zo daga Turkiya, wasu za su zo daga kaza, har ma dai aka fara labari da lissafin dokin rano cewa wannan kaya suna nan kwantena kwantena a kan ruwa, ashe suna cikin wannan mata. Da aka ƙarshe aka rasa wannan kuɗi, aka rasa wannan mata, har abu ya kai su ga shari'a, har ya kai su ga ta ƙi kamuwa ma a hannun masu shari'a ɗin. Ƙarshe dai mazansu suka ga kullum ana musu yawo da 'yan sanda da lauyoyi a gida, to wasu suka sake su, wasu kuma suka sallame su cewa su je gida sai sun ware wannan matsalar da suka faɗa kafin su dawo. Don haka suka nemi taimakon mu shiga domin dawo musu da waɗancan biliyan da waccan mata ta wawashe musu kafa da sunan za a yi kasuwanci a cikin wato social media ko kuma ta intanet.